Assalamu alaikum. Muna gabatar muku da katafariyar rumfar HM Sanka masu siyar da kayan sakawa na sarakuna, kayan malamai, haɗi da kayan alƙalai masu kyau, ƙarko da nagarta, waɗanda suka haɗar da rigar kufta, rigar abaya, rigar alkyabba, tare da rigar jibba, haɗi da rigar zubuni, har ma da rigar falmura. Kazalika HM Sanka suna siyar da takalma masu kyau, ƙarko da nagarta na gani na faɗa. Domin siyan ɗaiɗe ko sari sai ku ziyarce su a rumfar HM Sanka da ke a kasuwar Kurmi cikin ƙwaryar birnin jihar Kano, a layin Larabar Kanawa kusa da ofishin kasuwar, ko kuma ku tuntuɓe su ta lambar waya 081 083 764 18 ko kuma 080 27 0 0 0 3 4 0, ko kuma a adireshinsu na yanar gizo-gizo wato hmsanka@gmail.com. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanku da wannan lokaci. Sunana dai Yusuf Saraki Madigawa. Ni ne mamallakin shirin nan na Makarantar So, wanda muke kawo muku shi a tashar Madigawa TV. To masu kallo, wata dama ce ta zo gare ku. Za ku iya ba mu tallan hajar ku, walau shaguna ko kuma wasu kayayyaki da kuke ganin cewa za ku tallata a cikin wannan shiri mai albarka, ta yanda za ku samu damar isar da saƙon kayanku ga masu buƙatarsu a duk inda suke a faɗin duniya ta cikin farashi mai sauƙi ba tare da mun tsawwala muku ba. Ga wanda suke buƙatar za su ba da tallansu a cikin wannan shiri na Makarantar So daga tashar Madigawa TV, za su iya tuntuɓar mu ta lambar wayar da ke kan wannan akwatin bidiyo. Don haka ba ma raina talla cewa ƙarami ko babba, duk wanda yake da buƙatar ya ba da tallansa zai iya tuntuɓar mu ko ta kiran waya ko kuma ta saƙon WhatsApp. Don haka dama a gare ku, ku ba mu tallanku mu saka muku shi a cikin wannan shiri mai albarka a cikin farashi mai sauƙi ba tare da mun tsawwala muku ba. To mun gode sosai da sosai ta yanda kuke kallon wannan shiri, kuma muna ganin saƙonninku ta hanyar Gmail da kuma irin saƙonnin da kuke ajiye mana a ƙasan bidiyoyin da kuke kalla, ganin cewa wannan shiri yana burge ku. Don haka mu ma muna farin ciki sosai, muna godiya, kuma a kullum da ku muke rawa kuma da bazar ku muke rawa. Daga ƙarshe nake so in ƙara cewa wannan dama fa tana nan ga duk wanda yake buƙatar a tallata masa hajarsa. Yusuf Saraki Madigawa nake cewa sai mun ga kiran ku kuma sai mun ji saƙonninku. Ina mata masu fama da matsalar ɗaukewar ruwan nono? Ina mata masu fama da matsalar ɗaukewar sha'awa? Ina mata masu buƙatar ƙarin girman kwankwaso? Kazalika ina mata masu buƙatar girman ƙirji?
Ina mutanen da ke fama da matsalar ciwon sanyi na maza da na mata? Ina masu fama da larurar basir mai tsiro ko mai hana cin abinci game da ƙugin ciki?
Ina mazan da ke fama da matsalar ƙanƙancewar mazakuta? Ina mata masu fama da matsalar ɗaukewar sha'awa?
Kazalika ina mutanen da ke fama da cutar typhoid?
Ina mata masu buƙatar maganin ƙarin ni'ima dangane da shigowar watan azumin Ramadana? Kamfanin Akila Traditional Herbal Medicine sun tanadarwa mutanen da ke fama da matsalar cutar olsa magunguna domin gudanar da ibadar Allah cikin kwanciyar hankali.
To albishirinku, ga waraka daga Allah, domin kuwa kamfanin Aƙila Traditional Herbal Medicine sun tanadar muku magungunan cutar da ke damunku na ciki da waje. Kazalika kamfanin Aƙila Traditional Herbal Medicine Sun tanadar muku da ingantaccen magungunan ƙarfin maza domin gyaran aure.
A ɓangaren kayan gyaran jiki ma ba a bar su a baya ba, kamfanin Aƙila Traditional Herbal Medicine sun tanadar muku turarurruka na gani na faɗa waɗanda suka haɗa da na shafawa da na fesawa har ma da na hayaƙi. Ɓangaren maza ma sun tanadar musu tatacciyar zuma domin gyaran aure. Ɓangaren maza ma sun tanadar musu tatacciyar zuma ta ma'aurata.
Kamfanin Aƙila Traditional Herbal Medicine na nan a garin Guru, zangon Alhazai da ke jihar Yobe. Za ku iya samun su ta nambar waya 08035879948.
Kamfanin Aƙila Traditional Herbal Medicine, burinmu share muku hawaye akan dukkanin matsalolinku.
Ta ga sako mai ya ce garkuwar dutse da shi da shagon yalo ɗan suru ya sa musu ₦5,000 in za su yi janwai. To dan Fulani ma kuma ce shi ma ya ƙara ₦5,000, 10,000. To yawa ni da ina riga na gama aiki na, ka san ni na riga na buga hatimi na ba ta tafiya da rago rago ko ma ba da sai da kai ba ni ba da aranka. La ilaha illallah. Ga dan wannan an taka ya halmuri mamuriza da Allah mamuriza, subhanallahi wallahi mamuriza shagon Jafaru mamuriza, la ilaha illallah. Ya shiga shagon Jafaru biyu ya halmuri mamuriza, subhanallahi. Ga dan wannan shagon Jafaru, amma fa na ga shagon Jafaru ya tura duwawu baya baya ko ruga ya guje. La ilaha illallah. Ga shiga shagon Jafaru, subhanallahi, mota ba ta kai shagon Jafaru. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Subhanallahi, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Subhanallahi, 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 subhanallahi. Subhanallahi. An taka Sabiyu kana ya ce a gaya maka.
Ayi ayi. Eh, a nome.
Daga sama har ƙasa.
A nan ne.
Wallahi garkuwar kudawa.
A nan ne.
Wallahi garkuwar dutse in dai ka buge, suka ce idan Allah ya yarda za su yi maka gagarumin ajo da su yi ranar Asabar wanda za su tara mana kuɗi, amma suka dogo kwance. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi. Suka ce da shi wazirin kudawa ya ce ga sako da dubu-dubunsa in dai ka shiga dogon jallu, ya ce wallahi ajo ranar Asabar daga sama har ƙasa kuɗi ya sauka.
Shi kenan.
Subhanallahi. Bayan sanar ba.
Allah tsare.
Bayan sanar ranar Asabar idan Allah ya kai mu akwai gagarumin biki wallahi na garkuwar dutse ranar Asabar idan Allah ya kai mu. Duk wanda kuda da yake ƙasar waje, da yake gida, da yake Abuja, da yake Fatakwal, da yake Wari, da yake ina, akwai adon garkuwar dutse in ji garkuwar kudawa, wazirin kudawa. La ilaha illallah.
Kai dai har yanzu ba ku biya ni ba.
Baba da boyi za a ba ka babbar riga. Hanya gaishe ka na gagan tsare mai dambe hura-hura na garban taka lafiya mutanen Kamba ya wuri. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi. Birnin Kebbi, la ilaha illallah. Shagon gagan tsare wallahi zai gaba na kushi. Subhanallahi, na gan tsare mai dambe kuma Alaska ya zuba ido yana kallo wata so nake sata na gan tsare in gabas da shi. La ilaha kai shi maka. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi. Tsare na ga tsare mai dambe ya ce wallahi shi kuma ya gudu, wallahi da ya gudu ma ya faɗi. Subhanallahi. Ya shiga da garban taka lafiya. Allah ya sani birnin Kebbi ga na ga tsare ya taka ya sa kari ga na ga tsare ya gaza. Wallahi Alhaji abu da fa Alhaji Adamu ne wanda yake Lagos, ga gwanin kalan ya taka na ga tsare ya taka Alhaji Adamu. La ilaha illallah. Alhaji Adamu da zabar ne wallahi na birnin Lagos Alaba wallahi ga gwanin kalan na ga tsare kuma uban da.
A shirye yake, in ka zo ma ya da shi a shirye. Wallahi Alhaji Adamu Zabar mai, subhanallahi, Alhaji Adamu Zabar mai Lagos, wallahi gashi nan ya taka. Eh.
Kace ashe gobe Usman Sale za ka ga gwanin ka zai taka maza mazauna Saudiya. Alhaji Usman Sale. Neja.
Na ga tsare, na ga tsare, na ga tsare, na ga tsare, na ga tsare mai dambe, wannan kan zai baka matsala. Wallahi wannan kan mutu zai baka matsala. La ilaha illallah. Gashe ka dan musu fara huɗu ba hanya, ba hanya, fara huɗu ya ubanna kai, fara huɗu ba hanya, fara huɗu ba hanya, na laka ba shi alam alam alam. La ilaha illallah. To jama'a ya ce akwai sako dan alin ba ta isakka. Ya ce wai ba zai ai wa dan alin kusa uku ba zai ba shi dan ba. To ya kamata wanda ya kisa biyu zai nemi fansa. Ban gane ba. Babu shagon yan sanda wai ya ma kisa biyu. To ai jami'a ce can rabawa ake. Dan Ali ya ce ai rabawa ake a can. Ya ce rabawa ake yi yanzu, ya ce ai yanzu yana ina. Allah ya kawo mu inda ba a rabawa. Ya ce can an buga dogon Alaska. Dogon Alaska shi yake munafici yana rubuta yana rabawa da wuri. Yana girma. La ilaha illallah. Wallahi baba. Eh? A kira dan alin ba ta isar ka. Mu gani ya zo ya jinjina baba.
A dan gida na kai ka kafa sanin ai na Garba. Ga Garba ko ne ya wannan nan ko na kasa hanya. Shanko ka ga da ya. Haya. Dodo na mai salatin naira goga sannu da yaƙin hannu. Mai da kaya kwanta. Kabisu guda guda na ba ta isaka, duk sai ka ci uba. Mai talatin na.
Ba baba. Akwai za mu ga. Kai baka buge ba kuma ba a buge ka ba. La ilaha illallah. Shagon Bahagon Musa ya sha wuya ya koma baya. Uban nan kai. Na ga tsare tura wancan injiri, wancan ma ya tafi injiri, wancan ma ya tafi injiri.
Wani yaro ko ba ka fada mai bu. Ba ma za ka hana barka da ƙoƙari goga. Allah ka ba wani sarki. Goga ina mana da maza ma
To a dawo lafiya. To shagon bahagon 'yan sanda ka gyara a shagon Audu na Tunga a dambe na gaba ku ya kamata ku nausa. Ko ɗan Ali ne? Kai! La ilaha illallah. Wai!
Kar ya kwana, kar ya kwana, kar ya kwana. Shago a dangare, shago a dangare, dangare shi, shago a dangare, shago a dangare, hura uban da kai, gaishe ka na dangare, gaishe ka na dangare gurbada, hura uban da kai, hura uban da kai, an rufe, an rufe, an rufe, hura uban da kai, huta da ruwa.
Shikenan. Shikenan.
Ni na zo aje 50,000 ajiye ki na murna.
Wallahi.
Na zo ajo naira 50,000. La ilaha illallah. Gaishe ka Muhammad Musa. Mai tsaye da faɗi ba shi gwaninta. Gaishe ka da dangare. Gaishe ka na dangare. Kura uban da kai. Gaishe ka na dangare. Kura uban da kai. Gaishe ka na dangare. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mai tsaye da faɗi ba shi gwaninta. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Jami'a iyaka boko.
La ilaha, la ilaha illallah.
Kano iyaka dambe. Rashin. Ko yawa nan ba ta isar ka na ka ba ko shi.
Me ya faru ne?
Subhanallahi.
Me ya faru ne? Me ya faru ne? Dawo mu gani. Dawo mu gani.
Dogo ɗan bare bari. Ai. Ko ga inda kwanta da ta na kallon ka. Maganin maki gudu ban kashi.
Ta ba da fuska. Na ga ban ga kan motsa ba Umar, sai yan dariya kake da kai da haƙi. Ta haura ta ni na kura uban na ketawa. La ilaha illallah kuma
Gudu ma da ne. Ta zuwa aikin ba
ga yake sha ango amma ba labari. Ko kin faɗi ne?
Ta. Shagon yalo ɗan suru ka samu dan bugu.
Eh?
Shagon duci.
Na gaya miki, ta ce na gaya ma madaki ɗan liti ya fi ka farin jini.
Ta.
A wannan kan da garki kike yi ba wani wancin gaya ma da ci. Wannan fadanci ne.
Ba
Na mutum da ni da madaki. Don Allah ka ga waya na sha.
Wallahi ka fi shi kwashewa.
kura ba tana mutu take yawo.
Wannan kai.
Kai ka san me fa?
Kura ba ta da tuba da ki.
Wannan kai.
La ilaha illallah. Subhanallah.
Kake yawo ranar da dala ta yawo ya aka yi lissafin ya aka yi gaya mun.
A wannan kuma yake da can munafiki. Munafiki ta kunce mun, ta daura mun zani a kasuwa, kana so in kunce mata munafiki. Ba za ku kunce ba. Subhanallahi. A ya da Allah.
Maganin mai ƙarfi. Da yan goga kwaɗi ya tashi ya biya kuɗi.
Ta isar da shagon 'yan sanda.
Masu gonar duci.
Yala.
Allahu akbar kai.
Ai, kwai uba.
Allah ma daki. To. Tunga.
Da manyan gobe.
Kayan mage.
Muhammad Sani.
Ka gema.
Muhammad Sani. Ya ba da kuɗi ₦2,000 a baka bala shi ma ya ba da 2,000 ya ce a baka duka ba ka musu na gula da 500. Yawa ta dogon dage, la ilaha illallah, dogon sharif shi kadai ya rage a kudu dan ban mai girma gwamnan jihar Kano da Allah da annabi. Wallahi ga IBB ya zo kuma ga shi ka sha da bara da Allah. Dogon dage ya ce kai wa Allah, kai wa annabi, kar ka dafa kasa. Ita IBB ya ce da Allah kar ka dafa kasa. Subhanallahi, ga damban nan an taka dan daba yaƙin da ya ci wallahi autan kudawa ba zai bar, wallahi ba zai bar, wallahi dogon dage ba.
Rafsa. Rafsa. To a
Gashe ka da Zariya Zazzau, gashe ka da Zariya Zazzau. Subhanallahi, la ilaha illallah. Gashe ka dogon dage mai tsoron ya faɗi ba shi gwaninta. La ilaha illallah muhammadar rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Subhanallahi, la ilaha illallah. Wallahi ga
Ga dabban nan tsakanin dogon dage bakude wallahi da nan gaba ta mu fage local government, fage local government, fage local government. Dan gaba na gudu, subhanallahi, dan gaba na gudu, wallahi dan gaba na gudu. La ilaha illallah muhammadar rasulullah.
Dan daba na gudu, la ilaha illallah,
Dan gaba na gudu, subhanallah, kuma an ce gudu nabi ne, subhanallah.
Ina mata masu fama da matsalar ɗaukewar ruwan nono? Ina mata masu fama da matsalar ɗaukewar sha'awa? Ina mata masu buƙatar ƙarin girman kwankwaso? Kazalika ina mata masu buƙatar girman ƙirji?
Ina mutanen da ke fama da matsalar ciwon sanyi na maza da na mata, ina masu fama da larurar basir mai tsiro ko mai hana cin abinci game da ƙugin ciki.
Ina mazan da ke fama da matsalar ƙanƙancewar mazakuta? Ina mata masu fama da matsalar ɗaukewar sha'awa?
Kazalika, ina mutanen da ke fama da cutar typhoid.
Ina mata masu buƙatar maganin ƙarin ni'ima dangane da shigowar watan azumin Ramadana? Kamfanin Aƙila Traditional Herbal Medicine sun tanadarwa mutanen da ke fama da matsalar cutar olsa magunguna domin gudanar da ibadar Allah cikin kwanciyar hankali.
To albishirinku ga waraka daga Allah, domin kuwa kamfanin Aƙila Traditional Herbal Medicine sun tanadar muku magungunan cutar da ke damunku na ciki da waje. Kazalika, kamfanin Aƙila Traditional Herbal Medicine sun tanadar muku da ingantaccen magungunan ƙarfin maza domin gyaran aure.
A ɓangaren kayan gyaran jiki ma ba a bar su a baya ba, kamfanin Aƙila Traditional Herbal Medicine sun tanadar muku turarurruka na gani na faɗa waɗanda suka haɗa da na shafawa da na fesawa har ma da na hayaƙi. Ɓangaren maza ma sun tanadar musu tatacciyar zuma domin gyaran aure. Ɓangaren maza ma sun tanadar musu tatacciyar zuma ta ma'aurata.
Kamfanin Aƙila Traditional Herbal Medicine na nan a garin Guru, zangon Alhazai da ke jihar Yobe. Za ku iya samun su ta nambar waya 08035879948.
Kamfanin Aƙila Traditional Herbal Medicine, burinmu share muku hawaye akan dukkanin matsalolinku.
Ya dawo, la ilaha illallah, ya dawo, la ilaha illallah, ya dawo, la ilaha illallah. Subhan sun hana shigowa da makamai. Gaishe ka kura kura na garban taka lafiya.
Jama'a ya yi tagumi.
Ya ce na Ya ce sannu sannu mata hana zuwa.
Raba ka da yau.
Subhanallahi, Minister of Defense. Subhanallahi, gaishe ka garkuwa ya hayya.
Gaishe ka da ya hayya.
Ƙarfe. Wala hawla wala quwwata illa billahi al azim. Gaishe ka ne ya hayya ƙarfe.
Mai tsoron ya
Wani ba shi walinta. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi. Wala hawla wala quwwata. Gaishe ka mani ƙarfe. Baba mani garkuwa, mani shagon garkuwa. Wallahi ya shi.